أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A ci gaba da karatunmu, muna cikin suratul Shura. Yau muna 17 ga watan 9 a hijiran manzo Allah 1447, daidai da 6 ne ko 5? 6 ko? 6 ga watan 3, kuma shekara ta 2026 har yau. To, ci gaba da karatunmu, muna cikin wannan sura mai albarka. A wace aya? 37. Ta yawwa, kenan wallazina. To, bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
Ya ce sun makasama mu'minina salasata asanafin, ko da ce aka samin duk ɗaya, ya raba mutane kashi uku ko simfi uku fi ma'amalatihim, ma'amilatihim, wajen ma'amiloli. Ma'amila, kai da komo da muke yi tsakaninmu da maganganu da aikace-aikace, musayan magana, musayan aiki, shine ma'amiloli, wanda asalin ma'amila ba addini ba ce, amma ita rikide ta zama addini, irin su kasuwanci, su auratayya da dai sauran wasu abubuwa. Shine ma'amalolinsu bainahum, tsakaninsu, wa baina rabbihim, da ma'amilarsu tsakaninsu da ubangijinsu, aw ma a gairihim, ko kuma tare da wasansu. To, wace irin ma'amala ce? Min al'afi, daga mai yahewa, daga afuwa ne, daga mai yahewa a liman zalamuhu, ga wanda ya zalunce shi, wal muntaqimu, da mai ramuwa, mai kadar da jirmi, gwargwadon laihi ne, wa zalimi, da gwargwadon azzalimi. Fa da sai ya fara bil'ula, da kashin farko. Ya ce mana kashi uku ne ko? To zai fara mana da kashi na farko, shine Allah ke cewa wallazina, waɗannan, yajtanibuna kaba'irul ismi, masu nisanta manya-manyan zunubai, a yan ƙanana kenan. Alkaba'ir na yana nihin ƙanana. Wal fawahish. To me al fawahish? Mujibatul hudud, duk da ke wajibtar da haddi, kaba'ir ne, babban zunubi ne. Inda za a ce a yanke maka hannu, ko a jehe, ko a yi bulala ta kasahi misali, to babban zunubi ne. Wato ana so ka gane me ake ce babban zunubi, sai ka lissafa duk zunubin da aka ce za a yi mashi haddi, To da sashi cikin kaba'ir. Zunuban ko haddi su ne irin su ƙazafi, irin su sata, irin su zina, irin su shan giya. Duk haddi ake musu. To suna cikin kaba'ir. To shine nan yake mana magana kan magana waɗannan kaba'irori. Shi ne ke ce mana duk abin zai wajabta haddi min adafil ba'di alal kulli, domin da yake cewa an adabta sashi akan dukka. Kaga tanazzalul mala'ikatu ya ce war ruhu, kaga an yi adafin ba'ari akan duka, sashin balaga ne nan. To shi ne ke cewa a to wa'iza ma gazabu, idan suka yi hushi, hum sai aka yi ta'akidi, to ya gafiruna, suna gafartawa. Wato idan ka nisanci ƙananan laifuka, to manyan ba za ka yi su ba insha Allahu. Kuma wannan nisanta ƙananan laifuka shi ke jawo maka cewan ba za ka riƙa yawan hushi ba ka ce sai ka rama. Ba za ka yawan hushi ba ka ce kai sai ka rama, ko a aikace ko kuma a baki. Shi ne tajawazuna, suna yahewa ɗalaban din nema liliɗifin bihim, Allah tausaya masu. Ina ba ta amfani wannan karatu, wanda duk ya nisanci manyan zunubai, ‘yan ƙananan da wuya ne sai dai ka yi bakin ƙoƙari. Shi za ake gaya mana tun daga alwala an ka nisanci manyan zunubai, tun daga alwala ka koma fiyas ba zunubi, saboda ‘yan ƙananan duk an wanke su wurin alwala. Mun gane ko? Sai Allah ke cewa wallazi na tijabu.
والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ce wallazi na tajabu, haka ne? A'a. Wallazi na tajabu, waɗanda suka karɓa lirabbihim, suka karɓa kiran ubangijinsu. Me kiran Ubangiji? Zai kira ka ne ka ce na'am, ba haka ba ne. Kai aikin da yake so ka yi, ka bar wanda bai so, shine ka karɓa kira kenan. Kuma wannan ba zai yiwu ba sai da tauhidi. Ai ajabuhu, suka karɓa mashi, ila ma da'ahum ilaihi, zuwa ga abin da ya kira su zuwa gare shi, min tauhidi shine gaba na da ta Allah, ba ta Allah da baki ba kadai, tunda da yawa mafiya mu muna wadin tauhidi ne da baki, gaskiya ba da baki ba. Da wani abu ya zo na alama shirka ka kauce mashi, magana ce ko aiki, an gane ko? Ka kauce wani ibada da kuma ibada, ka guji abin da zai sa a ce maka mushriki, ka guji abin da zai sa a ce maka ai kai baka damu da ibada ba, kai nesa da waɗannan abubuwan. An gane ko? To wa aqamu salata, kullum muna jin wannan. Duk imaninka, duk tauhidinka, matuƙar baka sallah, baka tsaye da sallah tsayawa, ai adamu ha suka dawo kanta, ba yau ayi wata gobe gobe ba ayi ba. Kuma bayan wannan wa amruhum shura, al'amarinsu ai allazi yabdu lahum, abin da ke bayyana gare su, to shura, shawara. Shawara wata abu ce mai zaman kanta. Ka ɗabi'antu da ba da shawara, kar ka ɗabi'antu da cewa ni ba ruwana da shawara, tunda ana samun irinsu. Ce ainihin ina tashin abu na in kai bai mutane, eh an sani lalle in ka bai mutane wasu abubuwan, amma dai da yawa wanda ka ba da shawara to yana da muhimmanci. Kuma shawarar nan kana iya ba da na ƙasa da kai ma, na ƙasa da kai ko ƙaninka, bare hawa, bare uba, bare uwa, duk kan kuma ka ɗabi'antu da cewa kana ba da shawara amma ba ka aiki da ita. Akwai waɗannan kuma lalle yana ba da shawara, amma in ya tashi abin shi kuma Ya zo ya ba da shawara, ga an ba shi shawara, ko an goyi bayan shi ko ba a goyi bayan shi ba, to shi sai ya ci gaban kanshi kawai. Har wani ya ce maka, na gaya maka dama, in za ka yi abinka kawai ka yi, yanzu in ka biyan mutane ko ruwa ba ka sha. To nassi ne cikin Ƙur'ani, ka riƙa ba da shawara. Manzo Allah ma yana ba da shawara. Ai shine ƙarshe cikin Ƙur'ani ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Ka ba da shawara. Idan aka samu kake ganin bayan ka ba da shawara kake ganin kuma wasu 'yan majalisa sun rinjaye ka, to an yi duka zartar, sai ka ba su hankuri, ka dogara ga Allah, sai ka dogara ga Allah. Saboda ka taƙaice jama'a, shawara abu ce mai kyau. Ka bar bugun gaba, ki bar bugun gaba, ki ce ke ba ruwanki da shawara. Mafi yawa in aka baka shawara, idan ka yi amfani da ita, insha Allah za ga amfaninta. Ga Ƙur'ani su kutum yana mana magana akan shawara, al'amarin su shawara, ba su cin gashin kansu, ko sayayya za ka yi ko menene. To wani ma sayayya zai yi, ga uban shi ga uwar shi, sai dai su gani. Ai da yawa haka takan faru. Ce da shi da ya shawara da bai sayayyan nan ba, da ya shawara auren nan da bai yi shi ba, ko ba haka ba? Eh, kila kai baka taba jin wani abu ba na wannan kila wanda ka aura, amma kila za ka ba shawara ce a na ji kaza kaza kaza, ko ba haka ba? To saboda haka da yawa da rishin shawara kan kawo cikas. Al'amarin su shawara a to kuma suna tsaye da sallah, shi ne magana kenan. Bainahum, tsakaninsu, ayata shawaru na fihi, suna shawara cikin kowane al'amari. Wala yu'ajiluna, ba sa gaugawa. Wannan siffa wasu mutane ne masu karɓa kira fa. In kuka duba ko siffa masu karɓa kira ne. Yawwa, sun karɓa kiran ubangijinsu, suna tsaye da sallah, al'amarin su shawara tsakaninsu, ba su gaugawa su ce ni in na tashi abuna ba ruwana da kowa. Kuma daga abin siffa su ce abin da muka azurta su suna ciyarwa fi da'atillahi, suna taimakon masallaci, taimakon makaranta, taimakon marayu. Sai ya ce wa man zikira minal mu'minin, to waɗanda aka ambata cikin mu'minai ko waɗannan da muka karanto yanzu, huwa simple awwal, jinsi ko simfi na farko kenan. Wa huwa allazi, shine wannan, iza galiba ya gafiru, idan ya hushi sai ya daure, yana da ikon ramawa, amma sai ce ya yahi. An kun gane yahewa daban, na ƙyale daban, ko ba haka ba? Na yahe, na ban magana. Akwai bambanci. Ka ban magana to ka yahe, sai ka yahe. Akwai wanda zai ban magana dole an yi ƙarfin shi, kuma an yi ƙarfin shi ne. Kaga wannan ba yahewa ba ne. Eh, to abe yahe ba, ko ba gane ba? Ya ce duk wanda ya ce ya ma Allah, to an yi ƙarfin shi ne. Ɗayan biyu, in bai huɗu wannan magana ba, na ban ma Allah, ya to ya yahe, to an sai ya huɗu ce kai maganar nan na batta, na yahe, ko ba haka ba? Amma mafi yawan da ce na ban ma Allah, ai abin ya yi ƙarfin shi ne. Yawa, eh, ko ya huɗu sai wani ya ban ma Allah, alama ce ta bai yahe ba. Jama'a ku tamam ko kuwa bai yahe ba? Bai yahe ba. Na yahe kai tsaye. Eh, amma kawai na yahe, cewa na ban ma Allah daban, kuma in ka ce na yahe, na ban ma Allah, to ai baka yahe ba. Ba komi. To ka yi sai ka ƙara bayani, ai ba komi. To ka yahe, ai wannan tana faruwa tsakaninmu. Irin wannan mutum ce ba komi, ai ce to ka yahe. In baka ce ka yahe ba, yawa akwai komi.
Ai tsakanin Inyamiri da Bahaushe haka aka ko? Sanda suka kashe Sardauna, ai shi Inyamiri suna ta maya za su yi dai magana ta mutu, sai aka ce ba komi. To ba sai da cewan ba komin Bahaushe ba. To ai sai da ƙarshe kuma aka zo aka gamu ko? Eh, ashe ana ɗan shirye-shirye da yadda za a ce sai an rama. Mun fahimta ko? Eh, to shi ce su ne simfi jinsi na farko. A ina muke? To na za a tashi ko? Eh? Yawwa, shine yanzu ga simfi na farko can mun karanto waɗannan masu karɓa Ubangiji, ya da kula da sallah da dai sauransu. To ga simfi na biyu, Allah zai yanta kimu. Ai kaga cewa akai wa iza ma ghadabuhum yaghfiruna ko? In suka hushi sai su daure su ce sun gafarta, ma'ana sun yahi. An fahimta ko? Eh, to shine yanzu sai ya faɗi sinfi jinsi na biyu, Allah zai yanta kimu, wanda yake rama, shi wasu ya rama ya zo ga zuba inda ya hushi, ma'ana idan aka zalunce shi sai ya rama. Aka kuma na samun irin wannan ko? A jinsin mutane, maza ko mata, yara ma ana samu ai tawa ma har ya a ƙyale a ƙyale ya ki bari. To shine Allah ke cewa mu je mu.
والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Allah ce wallazina, su ne waɗannan na biyun, idza asabahumul bagayu, idan ta'addanci ya same su, zalunci, aka zalunce su. Mun fahimta? Shine azzulmi, aka zalunce su ta hanya kowace hanya, zagi ne, bugu ne, cinye dukiya ne, da dai sauransu. Kaka ɗauka wannan zaluncin wai yar wata hanya ce, hanyoyi ne daban-daban. Na taɓa jin wani na cewa wallahi ba zan yafe mishi ba. To sai da yake cewa wannan kai hankuri ka, ya ce wallahi ban yafe ba. Shi ya san yadda ya mishi, kila ɗan rena wayo ne. Kun san akwai rena wayo ko? Wani abin za ka iya yafewan, amma abin da aka yi maka sai ka ji gaskiya baka iya yafewa. Abin da ya maka na renin wayo, to sai ka nuna mashi gaskiya ba zai fata ya ƙara ma wani ba. Ana yin wannan. Kuma ni ma nan ba zan ce da laifi ba. Ɗan rena wayo, akwai ɗan rena wayo da ya matsa cewa ka yaye maiwa ne, ce kai ka ban kuɗi na, kuɗi ne suna bayana, za mu gona da nake je, ce ban kuɗi na, kai daga nan ka yaye mashi, ce wallahi ban yaye mai. To kaka zarge shi, shi ya san dalili. Kila ya mashi renin wayo. Kun san akwai ɗan renin wayo cikin mutane, ko wanda kuke hudda da su, za ka ji ana wani ɗan renin wayo ne. To irin shi wannan kaga don an ce ba za a yaye mashi ba, ai ba damuwa. An gane ko? Eh, a home su dai yan tasirun sai su nemi sai sun rama, shine yan tasiruna. In aka zalunce su, yan tasiruna, sai sun rama. Ayan taqimuna ma'ana kenan, mimman zalamahum, ga wannan da ya zalunce su, bi misli zulmihi, kuma na abin lura ne kwatancin zalunta shi da aka yi. In ya wuce kuma, ko ba haka nan ba ne? In ya wuce kuma abin na iya zama kuma reshe ya juye da mujiya. A akwai na hukuma daban, garin mai ƙwarai na hukuma daban. Yan mu'amalolin da muke nan ba sai hukuma ba. Yanzu mutum ya zage ka, eh, yauwa, in mutum ya zage ka ba shakka ka samu kai shi kara, ko ba haka ba? Ya zage ni, a yi hukunci, to ka samu karama. To inda ɓannin take, mutum ya zage kana rama, shi ma sai ƙara, sai ya dasa kuma, ko ba haka ba? Shi yasa wasu ke kai ƙara, saboda in karama kuma ƙara maka zai yi, ƙara maka zai yi. Shi yasa wasu sai su zare jiki su kai ƙara. Kaga an matuka hanci, in ji Hausawa. Muna fata an gane.
Yawa, shine ya ce bi misli zulmihi, kwatancin daidai, kama kala ta'ala, kamar da Allah ke cewa, mu je.
وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين.
Allah ce waje za'ul sayyi'atin, sakamakon mummuna aiki ko magana duk dai, to sayyi'atun mislaha, mummuna aiki irin ta daidai, kada a wuce. Summiyat asaniyatu sayyi'atin, ta biyu an ce mata mummuna aiki, lima shabihatiha, ta yi kama lil awwal, ta yi kama da ta farko, kama suka yi. Yawa, an mutum ya zage ka, kai ma sai ka zage shi, kai ne na biyu ko? To shi wancan shi ya zalunci, kai baka zalunci ba, amma yayi kama da zalunci. Allah sa an gane wannan. Sakamakon mummunan magana, mummunan aiki, to mummunan aiki irin ta, to sai aka ce a to me yasa ita ma wannan ta biyu aka ce mata zalunci, ta yi kama da ta farko? Ya ce ubanka, na ce ubanka, misali ko? A irinsu ɗaya. Amma kai da ka fara, to kai ne a zalimi. Ana sa an fahimci wannan.
Wanda in wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi.
Eh, kowa ya zagi nan uwan shi, iyayen shi ba. Eh, haka ne, haka ne hadisi ya nuna.
Kenan wannan ya kamata ya rama.
Eh, in kaga ba za ka iya ba. A ƙwarai kam, sai dai kamar yadda nace, in ko kai mai kashe didi kawai. Amma a halin yanzu mu mutum da zagin ka ce kai ma karama, sai kuma ya ƙara ɗorawa.
A malam, misali ina son yi tambaya.
Eh.
Idan mutum ya zage ni misali, sai na rama. Ni ban yi laifin da ake yi ba.
To je ka, an yi laifin duk an zuza, in dai ba ƙari.
A cikin sinfin farko, idan aka zagi mutum, to ya yahe ɗin shi ne.
Yau ya Kwarai, kaga kenan.
Ya cika.
Iyaka gudun kada gobe a ƙara ka ce wani ban son zagi, a bari. Ko haka ba?
Idan mutum ya shiga cikin sinfi na biyu, in an zagai ya rama.
Yawwa. Da rama.
Daidai da zagin da
Amma daidai.
To bai laifi ba.
A'a, za mu ji alamar cewa in dai bai wuce ba, ka fahimta ko? Eh, za mu ji ina ne muke? A ina muke, wani wuri ne? Wanda za a sai ya sai atun mislaha sun miyata asani sayatun limashabihatiha, haka ne ko? Eh, lil ula te kamar ta farko fi surati sura, ina ba ta an gane ko? Yawa, kayi mani ne maka, amma ni yanzu na biyu ni ba a zalimi ba ne, ramawa na yi. Shi na farko shi ne a zalimi, amma an yi taka tsantsan kada garin ramawa in mashi ƙari. Mun fahimta? Eh, wa haza zahirun, ya ce wannan magana bayyananniya ce fi ma yi kutassu, cikin abin da ake ƙisasi min jarahat, na daga raununnuka ko mikoki ko yawa, ka cire ma wani hannu, a cire ma cip, ka cire ma wani ido, a cire ma haƙori, a sa wanzamai ko gwamnati a cire. Amma in ka ce za ka rama da kanka, za a yi ko ba haka nan ba ne? Irin waɗannan abubuwa ka ce to ni zan rama da kenan, an cire ma haƙori, ka samo ko guduma ko wani abu misali, ko za ka wuce gona da iri. Mun gane ko? Eh, saboda haka muna jin da ƙarin bayani. Sai yake cewa fi ma yuqtasu bil jaraha, mikoki, ai kun ga wala aini bil aini, menene mai Qur'ani ke ce mana? Menene? Wanda ya cire ma wani ido, a cire mai, wanda ya cire ma wani hanci, a cire mashi, wanda gashi nan dai daidai.
An fahimta ko? Eh, to shine yake cewa a qala ba'aluhum, wani daga cikin malamai ya ce, wa idza qala lahu ahzaka Allah, sai ka ce ma mutum Allah kunyata ka, ko ya ce maka Allah kunyata ka, fa yajibuhu ahzaka Allah, shi ma kawai karɓa mashi cewa kai ma Allah kunyata ka, a tsaya nan kai kara dan banza shege ko kuwa Allah kunyata ka, ko wata magana mai kama da wannan, Allah wadanka, kai ma ka ce Allah wadanka, tir da kai, ka ce tir da kai,
Ya daga nan ga
kar ka yadda ka wuce, eh, kar ka yadda ka wuce. Haka nasu ya nuna. Eh, yanzu kai ba kana ganin karama ka ji daɗi ba har ka wuce, to yanzu ka yi laihi kuma, ka yi laihi. An gane ko? Eh, shine yake maganan a min gairi an ya ta'adda, ba tare da ya ta'adda ba, ya ƙetare. Eh, ya ƙetare, ya wuce gona da iri. In aka zage ka kana jin ba za ka yahe ba, karama daidai.
Malam,
Ai dama can magana take yanzu, in ya kasance zan zage ka, kai ma ka zage ni, ko ba haka nan ba ne? Ka ai kaga yawanci sai an wuce, ko ba haka ba? Yawa, eh.
Malam, wanda ya fara zagi
Shi ne azalimi.
idan aka rama shi kenan daga ba wani abu da aka
Shikenan. Ba wani yanzu ba dai kun zama abin da ake ce.
Allah ba zai
A iyaka cewa ya fara yin laifi. Yau na gane ka ce ba wani abin da aka biyo shi yanzu. A yanzu dai a zahirin magana duk an zuza, an zuza, an zage shi ya rama, amma lokacin da ya rama sai kuma ya ƙara maiwa, to yanzu ya zama laifi ba ko ƙarami ba. Ƙwarai kam. A walaikum salam. Ina gane ne shi ba zunubi. An mashi ya rama, yanzu tsakanin su yasu yasu ba komi, sai dai wurin Allah, ko ba haka nan ba? Sai ya nemi gafarar Ubangiji, Allah na tuba, wani na fara wannan abu. Eh, ba da ba ƙwarai kam, ya ce Allah na tuba, amma yasu yasu yanzu ba kare bin da mu, in ji Hausa. Kun fahimta ko? Ya ce haka ne, min gairi an ya ta'adda, ba tare da ya ta'adda ba, ya ƙari. To fa man afa, wanda ho duk ya yahe, an zalimihi, daga wanda ya zalunce shi, an zagai din ko an buge shi ko dai wani abu, ina ba ta an gane ko? Eh, wa aslaha, ya gyara, ma'ana sai ya ce alwudda, ya gyara soyayya bainahu wa bainal ma'afu anhu, tsakanin shi da wanda aka yahi mawa, shine ma'afu. Ka buge ni, na ce ba komi, ko ba haka ba? Eh, ko kuma na ce sai na rama. To kaga wanda ce ba komi ai shine ma'afu ko? Eh, kaga ya gyara soyayya, ya gyara soyayya. Mun fahimta ko? Yawwa. To shine yake maganar a fa'ajaruhu alallahi. Kaji akwai lada yi mana. Ka zagan nace ba zan rama ba, kila kai makarar da wannan ce wanda ya zagi uban wannan ya zagi uban wannan, ko ba haka ba? Ka buge ni nace ba zan rama ba, da dai sauran abubuwa ga sunan suna da yawa wanda zaka ce a ni ba zan rama ba kawai.
An ga wasu malam. Ina da iko a rama ba kasa wani ba shi yake ba rama ba.
Yawwa, yi mana.
Ba na gagare ya gagare
To ai shi muke magana da zan kila kamin zuwanka, wanda ka kasa kana son karama ka kasa, to ai kaga wannan ba, ko ba haka nan ba ne, ba yahewa kai ba.
ba dan Allah ba.
Eh, shi wannan ba zan rama ba yahewa ce, wannan ba zan rama ba yahewa ce.
Akwai bambanci kenan.
Akwai bambanci mana, amma bai yi ƙarin ka.
Wannan
Ai shine ake magana da wani ke cewa ka ce na ban ma Allah, to ai gazawa kai.
yanzu kamar mara hilayen da suke jan kurma kai zagi.
Yawwa.
Kaga wannan bai da halala.
Kaga wannan baka da mun rama karama din mana. Sun zage ka, sun ce ma katon banza, sun maye mai haka suke cewa. Wani kaga zaka karama, in karama ka kashe kanka.
Ko ba haka nan ba ne? In karama ai abin da dole ka ƙyale. Yawwa, in karama ka kashe kanka, wannan rama wanda zaka daga nan suna da bindiga suna iya halbe ka ko su sassare ka da adda.
To amma malam, na so idan na dawo gida in ce a ban lambar da suke kira ya rama.
Ina amfani? Bai da wani amfani wannan lambar. Ka ji ko? Shi yana nihi ne kamar sun kama ka ko? Yawa, can suna ta zage su. Yanzu baka ga cewa masu magana da su ma sai masu iya magana. Ko ba gane ba? Ai akwai wanda aka kama, shi yana ganin shi mai iya magana ne. Shi da dai fara magana su sai ya fara musu da wa'azi. Allah ana musu wa'azi ne. Haka aka yi, an yi nan garin ne. Sai fara musu wa'azi, suka ce, suka rutso mai zagi, suka ƙara shirgo mashi. Su za a gaya ma Allah. Ƙarshe dole aka anshi wannan magana a hannun wannan mai iya magana, shi mai wa'azi. Su suna jin dan Allah ne? Ba su jin dan Allah. Ba ruwansu. Ai don ka ce, ai mu wannan ma in ka ce za ka rama zagin su, ko kana nan gida ne? Ko kana gida ne? Ai bai yi ba wallahi. Yanzu dai daure zuciyarka tana ƙuna, tana tafasa, ka ban mu Allah kawai. Wannan abin da kawai yake nan. Ba wani mutumin da bai jin zafin wannan abin da ke faruwa. Kaga ƙato jahili, jahilin na kai ya kai ya komo. Ya kama ka daji da kai dinga sarrafa ka da zagi da duka da ɗauri. Me ya kamace ka na wurin daurewa? Daurewa ko baka ce Allah saka ba. Wallahi ya ma saka, insha Allah sai ya saka. Daurewa ne naka kawai.
Wajen maganar zagin nan, da ake cewa idan mutum ya zagi malami wai in bai rama ba shi bai zagi malamin shi ba. Haka ne? Haka ne.
To ai irin wannan ya sha bamban shi wannan. Yanzu bai lace ya zage ka ko riƙe ko ba ka ba. Yau kai ma ka zage shi. Ai duk an wuce nan wannan. Ko ba haka nan ba ne? Eh, wani abin da ake magana ne ya mu da mu irin matasa ɗin da dai sauransu. Matasa. Ko? Eh, mai lace ya zage ka yanzu ka ce ni ba zan daure ba sai na rama. Eh? Kana rama wallahi ka kashe kanka ne. Kuma bai halatta mai kamar ka kashe kanka ne. Saboda shi yanzu ba abin da zai maka in ya san tunda sun san sun yi ƙarhin ka ba son kashe ka, kama ka suke so su je samu kuɗin ka, ba za su kashe ka ba.
Hasan malam sai dai ba can sai dai ba da haƙuri.
Ba za su kashe ba. Yawwa, mu kamar nan mu sai ba da hankuri. In ana magana ba suna yi da gayya ba, suna zagi har suna cewa bari in buge shi. Kuna ji? Ai akwai wanda suka kama shi aka yi dambe sosai. Dambe sosai kam shi kaɗai ne, amma duk ya kakka da wasu, amma kuma suna da bindiga. To me dalili ba su rama ba, ba su kashe shi ba? Kuɗin shi suke so. Kuɗi suke so. Haka aka yi. Bayan sun bi da shi ɗin sai suke ce mashi, yana ɗaure suke ce mashi, kai ɗan banga ne. Wala ba su kashe shi ba. Amma ya yi dambe da su sosai ba tsoro. Sun ce kai ɗan banga ne. To, ka san baka cewa eh ko ɗan bangan ne. In ka ce eh baka cewa eh. Ƙwarai kam, haka aka yi, an yi wannan sosai kam. To shi ne yake magana ya gyara soyayyar shi. Eh, ya gyara aikin shi, wato soyayya, ya yahe. Tun da ka yahe, ka gyara soyayya. Na ba ku labarin wani wanda ya ba da kyautar ko da shi ga wani mai gaba da shi. Eh, na ji ne cikin malaman nan ne ma kwanan nan. Gaba ya rasa yadda zai yi da shi gaba ta wuce. Sai aka ciwon koda kama shi, aka je za a canza koda, shi ne yake gama likitan. To Allah na so ku yi mota alhurma. A ciri koda ta a bashi, amma don Allah ka ku haɗi. Kar ku ce koda ta za ku bashi. Kar ku haɗi. Kaga gyara soyayya ce wannan. Ko ba haka ba? Aka yi aiki aka ciri koda shi, ya je can wata asibiti ya jinya aka ciri koda shi. To shine bayan ya samu lahiya yake cewa da Allah ina so ku yi mata alhurma, yake ce ma likita. Ce to ina so da Allah ku gaya man wanda ya ba da kodan nan. Sai suka ce mashi a lokaci kaza wani mutum na yana zuwa, in ka ga ya zo to shine. Suka wani lokaci ko sun gaya mashi ne ka je lokaci kaza, Allahu alamu. Nan dai cikin wata azumin da na je wannan ya kware kam.
Cikin malama na manci dai kowane ne. To a ƙarshe sai ko ya shigo, da ya gaishe ya ce wannan shine ba da koda aka ce, sai kuma sai ya some. Allah some waye, ya ji nauyi, ya ji nauyi, ya ji kunya. Kwarai kau, ya ji kunya. Kaga in ya waye daga nan ba shi kenan magana ta gyaru ba. Eh, to irin wannan ta sha faruwa ai. Ba ka zato ka ga mutum ya yi maka abin da ba ka zaton ya yi maka. Kwarai kam, wallahi cewa suke duk sai ya kamar ya so mai haka ya rude. Kuma an yi a sulhunta su, ko sulhu tun da dama an ce laifin wurin sheki ya ƙi yadda, ba abin da ba abin da bai yi ba hanyar sulhunta ya ƙi, kuma yan uwan juna ne. Eh, ya yaye ko shi ya kuma inganta kila akwai wani abin da mai mashi kyauta. An fahimta ko? Fa ajruhu ala Allah, to ladan shi na auren Allah. Ai annallah wannan mai yayewan ya inganta soyayya, to ya ajruhu yana bashi lada, la muhalata, ba makawa. Allah shi wadi, ba makawa sai ya bashi lada. Innahu shi Allah la yuhibbu zalimin, mai dai sani bai san azalimai, ko ƙaramin zalunci ne Allah bai so. In ko Allah ce bai son wani jinsi, to azaba yake yi, azaba yake yi. Allah bai son azzalimi, bai son azzalimai ko ta wace hanya. To zaluncin nan gashi ne iri iri, saboda haka shi za ke so a yi karatu, ko ba haka ba? Wani abin kai kana ganin ma ba zalunci ba ne. Hatta su riba ɗin nan ɓangaren kasuwanci, sauran ma'amaloli, wani abu da za ka rihe ma mutum, ko ba haka nan ba ne, duka zalunci ne. Kila sai za ka yi rihe maka aibin shi, zalunci ne. Mun fahimta ko? Yawa. Ko wata ya ce ka hito hili ka ce ka ga ta nan mugun hali gare ta, tana yiwa? To tana yiwu. In ka ce a'a, kila wasu ce a'a ba ta yiwu. Za ka aure da yan musamman bazawara, me so ka gaya mashi, ko ba ka ba? Amma kai ya kamata ka yi bincike, kai mai so.
Akwai wanda na sani ni budurwa ko budurwa zai aure ya faɗi wa mai neman irin halayenta.
Irin to ƙwarai Yayi. Amma kai saurayi ya kamata, kai ya kamata ka fara binciken, ko saurayi ko bazauri, ko ka bi gehe gehen makota. Ya, amma na tabbata kamar nan ce muku, eh, akwai wanda za su ce ka ga ta nan in za ka iya, ko ba haka ba? Ka gashi ta bai zalunci ba. Eh, bai zalunci ba. Na sani muka yi maka tsanawa sun yi ma wani abin maka tsine, musamman na can sun yi ma wannan abin. Eh, musamman na can kirikira ce maka to, ko ta ce ka ga ta nan ba sata ba maita. Ka san dai shi Bahaushe inda aka ce sata maita ko ai ba mu abin kai, amma faɗa gare ta. Za ka iya yanzu za ka wata magana nan gaba? Eh, ba ka iya. Yauwa, ka gaya mutum gaskiya. Ana yi ko nan, to kaga gashi abin da ke samu wanta tana da kaza, tana da kaza, za ka yi hankuri? Eh, ka ce za ka yanzu kuma in wani abu ya faru ka dawo mani, na fa gaya maka. Eh, haka za ka dawo? Eh, a'a, na dai gaya maka fa. To yau to sai dai kuma zai ka ƙara. To ai shi ya ja kunnen ne sosai, ya ƙi jawo, shi yasa ya gaya maka gaskiya. Inda abin mai sauƙi ne da zai ƙyale kila a shirya, ko ba haka ba? Eh, ba shakka lahiya lau da naka yi sun ce a'a, to wannan kakata nan ya shi ce wadda ya yawa kaza gare ta, za ka iya ka ji an zalunce ka. To amma kaga akwai masu da laihin su aure haka nan. Wani ya aure mahaukaci a nan garin bai sani ba, sai ka ji kamar walki, sai ka ji kamar ba gaskiya ba ne. Kila mutum ya ce za a yi haka nan, ga ta fes fes lahiya lau, nan garin aka yi, wasu mu sun sani. Ashe mahaukaciya ce. Don Allah yanzu wani ba sai na kai ƙara ba, a biyan kuɗi na tas. Ba ka iya ganewa sai abin ya taso, sai abin ya taso.
A ai bai gane ba, yanayin haukar ce tasowa take yi. Wallahi aka yi kama da yake ba zaura ce, ba wai ba ne wannan, sai kawai sai ta bayyana. Eh? Da yawa aibobi su waliye ba su gaya ma masu mazaje, da yawa ba su waɗi. Ya kamata ka ce kamar za ka sai da wani abu naka saboda aibi ko? To ita ma tana da wani aibi ka waɗi. Kaga tana da aljanu, ko ba haka ba? Ko ba yi? Za ka iya in baka waɗi ba, kaga sai da ta je gidana sai na ga ta hau bori, to ya za a yanzu? Ta koma gidansu. In ma mai ka ce in mayar da ita yau, a maiwa a cewa ake a mayar nasi haka ya nuna ka mai da ita a baka kuɗinka. Yauwa, sai dai cewa aka yi in ya bayyana baka riga kai jima'i da ita ba aibi, ko ba haka ba? To kawai kai jima'i da ita, in kai jima'i da ita kai ta kenan. Mun bayyana ko? Yauwa, amma bai bayyana ba sai da ka sadu da ita, to yanzu har yanzu za ka bi. Ba shakka ni ba a gaya mani ba, ba a gaya mani tana da aljanu ba, ba a gaya mani mahaukaciya ba ce, ba a gaya mani barauniya ba ce, ko ba haka ba? Eh? Barauniya? Da wai a faɗi. To amma aibi ne, aibi ne a faɗi maka. Mawaɗaciya ce, ka ga ta nan mawaɗaciya ce, duk yaran gidana ba mai faɗanta, ka faɗi. Za ka iya? Gara waɗa? Kana ga barauniya ba dama. Kullum sai ka kulle ɗaki. Kullum sai ka kulle ɗaki. Ko mancewa ka bar ɗakinka sai ta bi ta lalube maka wando da riguna. Da sauran mutane gehe-gehe makota, kowa na jin tsoronta. Kowa na jin tsoronta. Ta bayyana cewa ɓarauniya ce. Ko wanka ta kai maka ruwa bayan ɗaki sai ta dawo kuma, eh? Tana bin aljihunka. In ta zo su kola an ta gani maimakon irin abin da mata kun sa ko bayan Allah lahiya lau baka zato za ka kawai an baka 1,000 ko 2,000 ka mance a rigarka ko akwai su. In ce ga wannan kuɗin a rigar na same su, da Allah ba ka amince da wannan matar ba. Ya ka ce menene?
Nace bambanci tsakanin ba ta da lahiya da kuma tana hawan bori.
Eh.
Shi bori tare da shi aka in iska ya samu wata mata ko wani. To gyara shi ake sai ya zama suna taimakon juna shi a bori ko.
Ya ni haka nan ne.
Amma wanda ya faɗa ma haka kawai ya same shi na rashin lahiya, shi wannan bai lahiya ba bori ba ne.
Haka nan ba bori
Ya zo ya buge su kawai kama maganganu kawai
maganganu, eh, haka nan ne.
wannan sai dai yawwa, to amma wanda ya ce shi yana so aka gyara ai yana ba da magani ma shi ya bori ko.
Kowane duk aibi ne dai. Shi ne bori.
Shi ya bori.
To aka gani mugun laifi ne.
Bambancin bayanin.
Mugun laifi ne. Yanzu ba an shiga cikin kafirci ba?
Ƙwarai.
Ko ba kafirci ba ne? Ai na ji kamar da kace wani ya ce zan ya ce ni ni gyara mata iskokin. In ji mijin. Yanzu wani bai goyi baya ba. Ba kafirci ba ne? Ya ce shi ya gyara mata. Wai kun san ana gyara fa? Wai iskokin ana gyara su. Su suka sani suke gyara. To ina muke malam? Haka nan ne ko? Eh, ya ce bai san azalimai. Eh, ai albadi'ina bizulmi, kun ji? Ba saura da zalunci. Shi ya fara karama. Kai ya zuwa komai wurinka. An fahimta ko? Shi ne ke cewa masu fara zaluncin a ina ne muke? Haka nan ne. Fa yarattaba alaihim iqabahu, sai azabar Allah ta jeranta a kansu. Sai Allah ce mu je.
ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم فأولئك ما عليهم من سبيل.
Allah ce wale manin tasara, wanda duk ya ce sai na rama. Muna bayanta? An mace ce ni fa sai na rama. Ba da zulmi, bayan an zalunce shi. Zagi ne ko wani abu dai misali ko? Eh? Aya zulmin zalimi iyahu, bayan zaluncin azzalimi da ya mashi. Fa ulaika, waɗancan, ma alaihim min sabil, ba wata hanya a kansu mu'akizatun wadda za a kama su da laihi. Ana bayanta? Haka yi maka sai ka rama, ba a da hanyar za a ce ka yi laihi, ka dai rama ko cip cip, ba hanyar za a kama ka da laihi.
Kenan wanda ya fara kenan shi yana da wani hanyar da za
Yawa. Wanda ya fara shi na laihi, wanda ya rama.
Na ce wani
Ya naji, wanda ya fara in laihi ne shi ke da shi. Kai da aka fara maka, an gane ko? Sai ka ce sai ka rama, ko kuma wanda aka yi mashi ya ce ya yahe. Mun fahimta ko? Amma ana magana ne wanda ya rama ko? Ya ce wale manin tasara ba'a da zulmihi, ya ce sai na rama ko? Yawa, ta fa'ula'ika ma alaihim min sabilin, ba laihi. Rama kace dai za ka yi ko? Eh, to kawai ka wuce, kawai ka wuce yadda aka yi maka, ba wata hanya cewan ka ɗauki zunubi. Ma alaihim min sabilin mu'akizatin da za a kama su yi mashi aka ce sai rama, kar ku ce bai kyauta ba. An fahimci wannan? Kar ku ce bai kyauta ba, ramawa ce. Shi wancan ai yahewa ya shi ya ce ne gaskiya ba zan yahe ba, kar ku kama shi da laifi. Eh, an gane ko? Eh, walakin simple afi, simfi na farko shine na farko kuma yahewa yau, wato afaral an kashi biyu ne, ko ba haka nan bane? Wanda ya ce ya yahe da mai yahewa ya yahe shi yahi, ko ba haka ba? Eh, ya yahe shi, wanda ya ce sai na rama. Mun gane ko? Yawa, to shi ma kawai kama shi da laihi, kawai kama shi da laihi. Yawa, amma wancan yahi, wancan yahi na farko. Shi ne ke cewa walakin simple afi, simfi na mai yahewa afaral minhu yahi wancan da ya ce sai ya rama. Muna fahimta ko? Yahi wancan da ya ce sai ya rama. Shi ma wanda ya tsaya kan nashi ai ba laihi. Mun fahimta ko? Eh, ya ce innama sabilu, an karanta?
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم.
Innama sabilu, inda hanya take a ce kayi laihi, to alal ladina tana kan waɗannan yazlimuna nasu, masu zaluntar mutane, waya buguna, suna ta'addanci, ay ya amaluna albagaya, suna aikata ta'addanci. An gane ko? Mala ya ce lai farurqun nasu, don su daidaita mutane, su raba mutane. Bi da kare da iktilafi bainahum, mala ya ce su shigar da saɓani tsakanin jama'an musulunci. To shine azalimi, shine dan ta'adda fil arla, a cikin ƙasa ko a cikin gari ko a cikin unguwa, bigairil haƙi, haka nan ba wani haƙi. Ay bil ma'asi, suna ta'addanci akan sabo. Mala ce qayyadahu bihi ko da yace bigairil haqqi, ashe shi ba ya kama da ta'addanci, ay maka karama. Kaga ay ko ay maka karama, to wannan ba gairi ba dalili yayi zalunci, ba gairi ba dalili. La'anar bagaya, domin ta'addanci kada ya kunu masahuban, yana kasancewa ya abokanci bi haƙƙin gaskiya ko kal intisar, kamar ramuwa, ramawa zan yi, to aka rama kai da gaskiya ko ba haka ba?
Yawa, in ku haka nan kawai ne ba rama za ka yi ba, kaga bige da haƙi kenan, ko ba haka ba? Haka nan kawai ya same shi ya buge, haka nan kawai ya sace mashi kuɗi, haka nan kawai misali ko? Yawa, shine yake cewa kal intisari, kamar ramuwa alamu kwataranu wadda ta gwamu bi ta'addi fihi, da ta'addanci. Ta'addi aka yi maka kace zan rama, kana da halin rama, ko ba haka nan ba ne? Eh, kana da halin rama. Idan ko ka wuce gona da iri, to kai yanzu kai aka kwara. Na taba zuwa na iske da kama sun yi wani bakon malami yana masa tambihi, sai a lokacin yana nasiha, yana cewa jama'a ina muku nasiha, kun ga wannan zagin Buharin da ake yi? Ya ce ku yi hankali, wallahi in ba ku hankali ba sai ya ci riba. Ko na shugabanni ko magana tashi na ga alamun haka din ne, gaskiya ne ko? Zagin nan da ake yi ma shugabanni, masu zagin nan su yi hankali, kuma zagin naka bai da amfanin komi, ba gidan rediyo ka je ba kai magani. Ya ce wallahi in ba ku yi hankali ba sai Buhari ya ci riba, ko ba haka nan ba? To ba shi kaɗai ba, da dai irin waɗannan da yawa. Ina muke? Eh? Ula'ika ko? Ai haza sinfu asalis, wannan sinfin ko jinsin na uku minan nasu cikin mutane, ay al-usad, masu sabo ko? Ai shine na uku ko? To lahum azabun alim, ganin kawai suke da azaba mai raɗaɗi. Su yi baka da daman karama, ko ka ce za ka rama su dasa maka haushi. Eh, to suke da azaba. Amma wannan guda biyu, musamman wanda ya ce ya yahe, ko ba haka ba? Na biyu ya ce zan rama iyaka abin da aka yi mani, ba laifi wannan. Amma wannan shi ya zalunce ka, ya ka ce za ka ba rama kuma ƙara maka, bai damu da lahira ba, bai kula da cewa zai mutu ba, abin da ya dame shi. Eh, ya ce me? Wala man sabara.
ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور.
Allah ce wala man sabara, in ji Allah ko? Ce wallahi wanda ya hankuri. Kun ga hankuri? Hankuri wannan ba wata baiwa da za a yi maka bayan an ce kai musulmi ne kama hankuri, in dai baiwa ce. Yawa, wani da'a da Allah zai maka a ce Allah ya baka hankuri, domin shi hankurin ai da shi ake tafiya da al'amuran ko na ibada. In ba hankuri baka iya sallah din, sai ka ce kai ba, ko ba haka ba? Azumin nan in baka ne yanzu akwai suna nan ai ba su hankurin. Wani baiwa yake na shan ruwa, balagagge balagagge, ko ba su suna, wani zai je da abincin shi, wani asirin shi ya tone da sai za shi daji, sai gashi biredi ya faɗo cikin kaya. Da sai kuma Allah sai ga biredi ya faɗo ya kuce. Eh, kaga rashin hankuri, so yake je can daji ya ci biredin shi ya sha ruwa. A wanda suka sani sun ce wallahi babu zai je ya dawo ne ai da su. Na taɓa baku labarin wani ya je ya shawo wahala, ya shawo wahala, ya dawo shi ya ce kai azumin nan ba zan iya kai shi. Ya ce matar shi, ya ce ma matar shi ba zai iya kai azumin ba, ta dama mashi hura. Ta ce mai gida ai haka cike, wallahi ya ce dama man hura. To kaga a nan wurin a shari'a la da'ata li makhluqin, eh, la da'ata li makhluqin a shari'a ce gaskiya ban damawa. Rigima ta runguma a nihi manya ta sai ta dama hurar, sai ta dama ba shi ke nan fa. Kana ganin kamar almara ne, ba almara ba ce, haka aka yi. Tun da masu ba labarin yara suka ce wala zagin ta yi in bata dawo mashi hura ba zai ci kaza kazanta. Ba hankuri, ka je ka hara kanka. Wace ka hara kanka a watan azumi? Wace ka hara kanka haka zo ka ci abinci? Ka fara za ka yi ta azumi 61, ka hara kanka. To ya ce wanda ya yi hankuri bai rama ba, falam yantasir bai rama ba, Wa gafara, ya gafarta, ya yahe, ai tijawaza shine yahewa ko? Yawa, wa huwa sinfu al-awwal, ai shi aka fara magana sinfin farko ko jinsin farko, ya ce na yahe. Mun fahimta ko? Kaga wannan na ƙarshe ai shine wanda ya zalunci, ya kace ma za ka rama, ya ƙara, ya ce inda zalika. Kaga amma wannan asabaru wat tajawuzi, hankuri da yahewa, in ji Allah fa, to lamin azamil umur, ya cikin manyan al'amura wanda ba kowa ke iyawa ba, yana cikin abubuwan da ba kowa ke iyawa ba. A yi mashi ciya ya yahe, to ba kowa ke iya ba. Lamin azamil umur, ay ma'azuma ta cikin manyan al'amura, bi ma'ana almadaluba ti shar'an, abin da ake nema kenan a shar'ance, ka zama mai hankuri, mai yahewa, ɗabi'a ka kai mai yahewa ce. Ko da mutane na zagin ka a ce da Allah hankurin banza gare shi, ya cika ma hankuri, shi komai aka mishi ma ya ce wa ya ƙyale. Wanda ya ce wallahi ni ne ban yadda. Tsakanin shi da matan shi, tsakanin shi da makwabtan shi, ya zama mai yahiya, shi ma sai Allah ya yahe mashi, sai Allah ya yahe mai. An gane ko? So ma zakara ta'ala alkafiri haka nan ne da sauran lokaci na kama lokaci yayi. Eh, ai
Lokaci mana ya
a lokaci yayi, ana iya kwana nan. A kwana a nan a ka kwana a nan. Allah ba mu dacewa. Abinda muka yi daidai Allah kawo mu ladan shi, kawo mu ikon aiki da shi. In masa mu kuskure Allah gafarta. Hal min su'al, akwai tambaya?
Malam, kaman da aka ce mutum in ya zalunci ya mayar da abin da ya zalunta ga wanda ya zalunta.
Gaskiya ne.
To malam, kamar maganar zina. To malam, gashi haƙƙi ne na mutum da mutum. To malam, shi ya abin yake?
Akwai wanda za ka je ka ce wani ne maka laifi, ka fahimta ko? Eh, akwai wanda ka ce nema laifi da Allah ka yahe mani. Kaga da kai maganar zina, ita ba ƙaramin aiki ba ce, ba ƙaramin abu ba ne wanda mahitar shi gaskiya na da wuya. Kaga shi za ka maganar, aka yi maganar duk zina zina ce, amma ba kaman kai zinar da mata ko ya ta makoci ko ta wani ta kusa da kai misali. Amma dai kamar abin da shi zina, ka ja bakinka kai shiru kai ta neman gafara Ubangiji, sai dai ka san ka cuci, in mata aure ce ka cuci wanda kai mai zina da mata ko ya. Ka fahimta ko? Saboda me yanzu na a ƙa'ida idan mutum ya yi zina da wata mace, mata aure ko su ce, akwai istibra'i da za ta yi, ba a yi shi ba. Ko kuma shi za ta yi ta ce maka kai mijinta, ta ce kai na yi amfani da wani, yanzu ka ƙara amfani da ni sai na jini uku. Tana yi wa? To kaga babban magana ce. Saboda ka sai kai ta neman gafarar Ubangiji da tuba. An kuma zai yi din ka ce ne maka laihi ka yahe mani, ko ba haka ba? In zai yiwu. Kuma an ce ba dole sai ya ce wani irin laifi ba ne, in ya dage sai ya ji laifin. To kaga yanzu ka faɗi ka ce zina da matarka, za ka faɗi? Bai yiwuwa. To shi ke sai a ƙyale.
In ya dage akan sai ya ci.
Sai ka ƙyale shi. Sai ka ƙyale shi. Amma akwai abin za a gaya mashi, wani kuɗinka da kake ta jigiya, ko ba haka ba? To gaskiya ne in sace su. Bayan ka ce mashi ne maka laifin, ko ba haka nan ba? Yawa, ni na sace su, amma da Allah ka yahe mani, ko dai wani abu mai kama da wannan. To amma akwai abin da yake faɗin shin gaskiya na da akwai magana mai da abin da ka zalunta. Kaga shi zo kana da ikon ka ce ka mayar, ka ce zo karama wajen mata ta, Allah kiyaye. Yana yiwa? Ba zai yi ba. Saboda haka akwai wasu abubuwa wanda su gaskiya ba zai yi ba, sai duka ta neman gafara Ubangiji. Amma kuɗi ne, duk masu satan nan da suke sata kayan mutane duk sai sun mayar. Kila ka ce na za su samu kuɗin, Allah dai shi ya faɗi, ba a kuma layace mashi. Me yake cewa?
Yanzu idan lokacin da ake shari'a musulunci ne, mutum zai iya kai kan shi kenan?
A da gudu ma, yawwa, ka ji abin yi. Kun gane?
Za ka kai kanka kamar yadda an sha lokacin zama. Iyaka abin za ka yi kawai ka ce zina kai, saboda ka a wanke ka, shi kenan magana ta ƙare, tuba kenan. Wa alaikum salam. Amma idan ina zuwa malam, amma idan ka ja bakin ka kai shiru, kai ta neman gafarar Ubangiji shi ma. Amma yanzu kamar addinin musulunci, ai an zo lokacin manzo Allah, wani ce yayi zina a wanke shi, mata ma ta zo ta ce wannan cikin na zina ne.
Amma malam, shi dai wanda ya haka ai tuba shi aka yi.
Eh, ina zuwa. Ka ce me?
Tuba shi aka yi buƙata ai ko?
Tuba aka yi so. Eh, ai shi ma da tuban ne da ka zo ka kai kanka.
Kan ya je din tuba shi aka yi buƙata.
Eh, amma shi za aka ce ai in Allah ya ruwa maka asiri, kada ka tona maka kanka asiri.
Tuba ka aka yi buƙata.
In ji hadisin manzo Allah, tuba ce kan gaba.
Dama malam na ce yanzu kamar idan ya je gurin wannan hukuma, ai ita hukuma ba ta tursasa shi da waye ba ko?
A'a, ba a yin haka nan, ba a yin haka nan.
Hukunci irin
Eh, akwai nan na san alƙalinmu suna wannan. A gani na ni dai ban san wani nassi ba don an kama wata yarinya ko wani mutum a kan maganar zina kuma alka tilasta cewa sai ya faɗi wanda ya da shi. Gaskiya ban wannan dai ko da nassin ba dai mai ƙarfi ba ne, don ana yin haka nan ko?
A misali a yanzu kamar yadda shi kila ya yi abun nan lokacin imani bai zo mai ba, sai daga baya Allah ya kama shi, shine ya ga bari ya kai kanshi wajen wannan hukuma ta wanke shi.
Eh. Haka yawa yawa. Eh, kamar yadda aka yi can baya.
Yawwa, sai ya je ya gabatar. Shi ne na ce ita wannan hukuma ba za a ce mai da wace mata ba.
In za a yi hukuncin misali, in za a yi hukuncin yawwa, in za a yi hukuncin a yi ba sai an bincike ba, ina fata an gane ko?
Ba ya bincike ba. Kawai ya yi.
Amma a ce to mun yadda kin yi zina ko ka yi zina da wa kai, gaskiya ba a ce wani tuna asirin ba. Ana yi, eh, ana yi. In an kama yarinya da hanyar zina ta huɗu wanda ta yi zina da shi, sai kuma a dinga binciken ta, kuma da wa kai, kuma da wa kai, kuma da wa kai, ko ba ka ake yi ba? Bai dace ba, bai dace ba. Kaga an samu mutum kamar 10, ai wannan zubar da mutunci ne ma.
Amma ce an kama wata 19.
To ka gani 19 ko 19, ai shi ma bai dace ba, bai dace ba. Allah ganar da mu. Eh, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.